Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku littafin nan ne mai suna Burin Raina, wacce Fauziya D. Suleiman ta rubuta, ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai inda lokacin da Sadauki yake cewa Aisha, "Please tell me, why do you hurt me? Please Aisha, tell me." Ta yi shiru tana mai da numfashi. Da ƙyar daman za ta iya gaya wa Sadauki abin da ya sa take ƙinsa a yanzu, bayan kuma shine burin da ranta ke so tuntuni. "Aisha, please say something." Ya katse mata tunani, a yanda ya furta maganan sai ta ji tausayinsa ya kama ta. Ta buɗe baki da ƙyar, idonta na fidda ƙwalla, muryanta na rawa ta ce, "Ka yi haƙuri Sadauki." "Aisha, da me zan yi haƙuri? Da sanki?" Ta yi shiru. "Ki yi magana mana Aisha." Kuka ya ƙwace mata. Ta jingina jikin ƙofa tana rerawa. Sautin kukan nata yake saurare, hankalinsa ya ƙara tashi, ransa ya ƙara ɓaci, ya ce, "Aisha, please stop. Please stop. It's okay." Cikin shishshikar kuka ta ce, "Ka yi haƙuri Sadauki." Ya yi murmushi ya ce, "Aisha, ba zan iya haƙuri da sonki ba, sai dai na yi haƙuri da rashinki. Aisha, ki daure ki ce mini wani abu. Ki gaya mini abin da ya sa ba kya so na. Aisha, ko ban cancanci ki so ni ba? Me ba kya so cikin halayya na? Wallahi zan daina Aisha. Son ki kurum nake buƙata, kulawarki nake muradi, ƙaunarki nake fata Aisha. Ki so ni ko na ji sanyi a raina." Wannan magiyar da yake mata ta fi komai sukar ranta. Don haka kukanta ya daɗu, har wayar ta zame daga hannunta, amma har lokacin bata daina jin magiyar Sadauki ba. Tabbas ya karya mata zuciya, dole ta haƙura da burin ranta ta bi burin ran Sadiq. Tun yana maganar shi kaɗai har ya gaji ya kashe wayar. Ta daɗe tana kuka, da ƙyar ta iya komawa ɗakin Inna Fulani ta ci gaba da mata tsifa. Shi kuma bayan ya kashe wayar sai ya zuba mata ido. Jin ransa yanda yake suya, idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Kwana biyu bata sanya Sadauki a idonta ba. Hakan ya sosa mata rai. Cikin gida ma gaida Inna Fulani sai ya ga bata tsakar gidan yake shigowa. Wannan horon da ya mata ya fi komai cin ranta. Komai nata ya ƙara yin sanyi saboda rashin ganin Sadauki. A haka sai suka yi sati 2. Yau tana zaune a ɗaki gefen gadonta ta yi haɗa tagumi. Ta ji an turo ƙofa a hankali. Ta yi saurin ɗaga idonta ta dubi ƙofar saboda ƙamshin turare da ta jiyo. Sadauki ne. Kai tsaye kujera ya nufa ya zauna, jikinta ya ɗauki rawa. Don wannan shine karo na farko da Sadauki ya fara shigowa ɗakinta. To me ya zo yi ne? Ta dukar da kanta, idonta na zub da ƙwalla. Sadauki ya yi yaƙe ya ce, "Aisha sarkin kuka. Ba ki gajiya da kuka ne?" Ta ɗago ta dube shi, sai ta ga ya rame ya yi baƙi. Tausayinsa ya ƙara shigarta. Ta narke idanunta, idonta cikin nasa, wanda hakan ya sa tsikar jikinsa ya yi wani yar. Ta yi saurin mayar da kanta ta shiga wasa da yatsunta. "Aisha, gani na zo da kaina tunda ba kya nema na. Ni na gaji na zo." Ya taso ya durƙusa a gabanta, ya riƙo hannunta ya ce, "Aisha, jininmu ɗaya da ke, halayyarmu ɗaya, kamar mu ɗaya ce, amma guri ɗaya muka bambanta. Ni ina son ki, ke kuma ba kya so na ko?" Ta yi saurin ɗagowa ta dube shi, sai hawaye sharaf ya zubo. Ya lumshe ido ya ce, "Aisha, kowane bawa da irin jarabawa da Allah ke masa. Ni ka Allah ya jarabce ni da tsananin son ki, kuma ina alfahari da shi.
Sai dai son ya zame mani mara amfani a guna domin ba kya sona. Aisha, a kan me? Aisha, ki gaya mini abin da na yi kike ƙina. Ko ban dace da a so ni ba ne Aisha? Ta girgiza kai alamar a'a. Ba ni son maganar ki da kai, so nake ki ce wani abu. Aisha, ko ba na cika addini na ne kike ƙina? Ta yi saurin girgiza kai. Ina cikin azzaluman bayi ne Aisha? Nan ma ta girgiza kai. To Aisha, ko ina da wani mugun abu? Ta yi saurin rufe masa baki da hannunta. Muryarta na rawa ta ce, ka yi haƙuri Sadiq. Ya zame ya zauna bisa kafet. Ya dafa kai ya ce, Aisha, na gaji da haƙurinki, ya ishe ni haka. So nake kafin na bar garin nan ki gaya mini aibuna. Ta yi saurin ɗagowa ta dube shi. Ya ɗaga kai ya ce, yes. Daga ofis ɗinmu sun tura ni ƙaro karatu na shekara guda akan ilimin sanin nukiliya. Shi yasa nake son sanin ko ni wane ne a gun Aisha. Ta ƙara dukar da kai ta ce, ka yi haƙuri Sadiq, ba ƙinka nake ba. Ya zuba mata ido ya ce, ina jin ki Aisha, ci gaba. Ta yi shiru. Ya tsira mata ido har kusan minti 30 suna haka. Can dai ya miƙe ya ce, Aisha, na gode. Kada ki yi zaton zan haƙura da sonki, a'a. Yanzu ne ma na fara sonki. Ki daure kafin na dawo ki so ni. Zan ci gaba da renon sonki cikin raina. Ya juya zai fita. Ta yi saurin riƙe masa hannu. Ta durƙusa bisa gwiwanta ta ce, don Allah Sadiq, ka yi haƙuri. Ya yi murmushi gami da cewa, to Aisha, na haƙura. Ba fa da son ki ba. Ya zame hannunsa ya fice. Ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Tabbas tana son Sadauki, amma dole ta haƙura da burin ranta. Ta auri Sadauki. Dole ta haƙura da burin ranta ta auri Sadauki. To amma ta yaya za ta gaya masa abin da ya sa ba ta son shi? Ina ma za ta iya faɗa ɗin har ya samu ya gyara? Anya ma kuwa zai iya gyarawar? Idan ya gyara ma ta yaya zai yi da son Anisa? Tabbas ta fuskanci suna son juna. Shigar ta rayuwar Sadauki ba za ta kawo mata illa ba kuwa? Shigar ta rayuwar Sadauki ba za ta kawo mata illa ba kuwa? A rayuwarta za ta bi komai a sannu, ba za ta yi saurin amincewa da Sadauki ba. To jama'a, bari mu ɗan je wannan gajeruwar sanarwa. Wannan shiri ana kawo muku ne daga Matar Soja Citadel, su ne suka ɗauki nauyin wannan shiri. Da haka, kada ku kauce daga wannan tashar. Ku ɗan dakata, za mu dawo nan ba da daɗewa ba.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
To, barkanmu da dawowa. A daren Sadiq ya gama kimtsa kayansa, ransa babu daɗi, ga Yarima ya dame shi da mitar tafiyar tun da ya dawo garin. Da kuma yana son gaya masa abin da yake damunsa, kwana biyu duk ya sukurkuce haka. Yana son Yarima, bai son damuwar shi, amma babu yanda zai iya gaya wa Aisha, ba yanda zai iya gaya masa Aisha yake so, ita kuma ba ta son shi. Wannan babban abin kunya ne a gare shi. Ya fita daga uwarɗakin bayan ya gama shirya kayan. Jikin windo ya hango Yarima yana tsaye ƙyam, hannunsa riƙe da taba yana sha.
Ya zuba wa lambun bayan gidan ido wanda ya ɗauki hasken security light, amma da gani hankalinsa baya wurin. Ya isa ya dafa kafaɗarsa. Sadauki yana murmushi ya ce, "Abokina, ka sanya damuwa da yawa a ranka. Tafiya ba mutuwa ba ce, kamar yau za ka ga na dawo. Shekara ɗaya kamar yanzu ne. Be a man, my friend, please." Yarima ya juya yana fesa wa Sadauki hayaƙin taba ya ce, "Kai tsiyata da kai kenan. Idan ka ga mutum cikin damuwa duk sai ka damu, amma idan kai ne ayi ayi ka faɗi abin da ke damunka ka ƙi faɗi. Dubi yadda ka koma Sadauki. Maimakon ka bar ni na ji da kaɗaicinka, a'a, sai ka haɗa da nuna mini kana cikin damuwa. Yaya kake tunanin za ka tafi ka bar ni, Sadauki?" Sadauki ya matsa gefe saboda ya gaji da shaƙar hayaƙin da Yarima ke tura masa. Kana ya ce, "Ka yi haƙuri Yarima, babu abin da ke damuna, yanayin rayuwa ne kurum." Ya matsa ya zare tabar daga bakinsa ya kashe. Ya riƙe hannunsa ya ce, "Taho mu je mu yi wasan garɗo." Dariya ta zo wa Yarima, ya kai masa duka ya goce yana dariya. Ya ƙara kai masa naushi, Sadauki ya yi saurin riƙe hannunsa yana dariya yana faɗin, "Garɗo garɗo, wasan yara, wasan manya." Suka rungume juna suna dariya. Kana suka zauna suka ci gaba da tattauna akan abin da ke damunsu. Haka suke ko da yaushe, ɗaya baya son ganin ɗaya cikin damuwa. Idan kuma suka tuno da yarinta suka yi ta tsokanar juna. Ƙarfe 9 Yarima ya gama shiri. A gafarce ni, ƙarfe 9 Sadauki ya gama shiri. Suka fice tare da Yarima. Suna sanye da kaya iri ɗaya, shadda ce fara sal. Sun ɗaura baƙaƙen takalma da baƙar dara, hatta agogunansu iri ɗaya ce sak, babu wadda zai ce ba tagwaye ba ne. A haka suka nufi gidan sarki domin yin sallama. Ƙarfe 10 Sadauki zai tafi. A falo suka tarar da Inna Fulani ta ɗora ƙafarta bisa tuntu. Wasu mata suna yi mata tausa. Bayinsu na ganin shigowarsu Sadauki suka zube suka kwashi gaisuwa. Kana suka wuce suka bar ɗakin. Su Sadauki suka yi gaisuwa, kana Yarima ya ce, "Inna, Sadiq zai wuce." Ta dube shi tana murmushi ta ce, "To Abdullahi, Allah ya dawo da Abubakar lafiya. Ka fi kowa kewa." Yarima ya dukar da kai yana murmushi. Sadauki ya riƙo hannun Inna ya ce, "Inna, shi kenan abin da za ki ce? Ko ke ma ba kya son na tafi ne?" Ta yi dariya ta ce, "To ta yaya za a yi Sadauki? Tunda tafiyan neman ilimi ne dole a yi aje. Allah dai ya yi muku albarka ya kuma ba da sa'a. Ka ci gaba kuma ka riƙe addininka da kyau, ka ji ko?" Ya ce, "To Inna, na gode." Ya miƙe suka fice. Har sun kusan fita daga farfajiyar gidan Sadauki ya ce, "Bari na je na yi sallama da Aisha." Yarima ya ce, "Ni kam na yi gaba, ma haɗu a fada." Tana kwance rigingine tana karanta littafin Fauziya D. Suleiman mai suna Duk Abin da Namiji Ya Yi. So take yi wai ta ji yaya amsar take ne, mace za ta iya kuwa, ko kuma wani abin marubuciyar take so ta isar. Har ya iso ya shigo da sallama bata ji ba. Gaba ɗaya hankalinta na kan Fauza. Sai da ya ce, "Aisha." Shigar da kiran da ya mata ya sa ta yi saurin sakin littafin a ruɗe gami da miƙewa. Tana duban sa ya yi murmushi gami da faɗin, "Sorry Aisha, na baki tsoro ko?" Ta dukar da kai tana murmushi, ransa ya sanyi ganin fara'arta, kana ya ce, "Aisha, zan wuce. Sai Allah ya sake saduwar mu ko?" Ta ɗago ta kalle shi, idonta ya ciko da ƙwalla ta ce, Ka tsaya ka shigo daga ciki mana. Ya yi murmushi ya ce, Aisha, sauri nake, sai dai na dawo. Ta ƙara ɗagowa karo na biyu ta kalle shi idonta a lumshe. Ji take kamar kada ya tafi. Har sai da ya gamsu da dubanta, ta yi saurin ɗauke kanta gefe. Ta ce, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye. Ya ce, amin Aisha, na gode. Ya juya kamar zai tafi sai suka ƙara juyowa suka haɗa ido. Kamar za su yi kuka, ya yi saurin ficewa. Ita ko komawa ta yi ta kwanta. Idonta na fidda ƙwalla, ba ta son abin da zai raba ta da Sadauki. Ta ga dai ba za ta iya jurewa ba, ta miƙe a hankali ta bi shi bayan ta yarfa 'yar tsiririyar gyale har ya buɗe mota zai shiga. Bayan ya yi sallama da kowa sai ya ji jikinsa ya bashi idon Aisha yana kansa. Ya ɗago ya dubi ɓangaren da yake tunanin tana tsaye. Tana jingina jikin ƙofar gidan sarki tana hango shi. Ya yi mata wani murmushi wanda ta kasa jurewa sai da ta mayar da martani. Sannan ya shige motar, Yarima ya ja suka fice a hankali. Sai da ta ga fitarsu ta mayar da dubanta kan dokinsa da ke ɗaure a can shamaki. Ta ƙarasa ta shafa dokin a ranta ta yarda dole ta dinga lura da dokin Sadauki tunda baya nan. Ta ce, ƙwage, kai ma ka yi rashin Sadauki ko? Dokin ya yi wata haniniya kamar mai bata ansa, ta yi murmushi gami da shigewa cikin gida. To jama'a, a nan za mu dakata. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A madadin Matar Soja Citadel da suka ɗauki nauyin wannan shirin, ni Zainab Abdullahi Raji nake ce da ku bi salam.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.